Ado Aliero ya ce a hali yanzu a daina kiransu da 'yan ta'adda domin wanzar da zaman lafiya a Najeriya. Waɗanda ba sani ba, an yi zaman sulhu tsakanin 'yan ta'addan jihar Katsina da kuma gwamnatin jiha, inda har aka zauna da su domin sulhuntawa don kawo ƙarshen wannan ta'addanci. To bayan sulhun ne fa Ado Aliero ya ce a daina kiransu da 'yan ta'adda a hali yanzu domin wanzar da zaman lafiya a Najeriya. Waɗannan su ne maganganun da ya faɗa bayan da aka yi wannan sulhu da su.
Noma, a je a yi noma. Inda za a je a yi kiwo, a fitar da inda za a yi kiwo, a je a yi kiwo. Shanu su muka sani da noman nan. Mu dai muka tsinci kanmu. Wallahi duk uwaye mu ba su wannan al'amari. Tun da muka fara yi, uwaye mu suka fara koran mu masu kai. Muka bar gidajen. To amma akwai dalilai da yawa wanda suka janyo wannan. Don wasu an masu kuna, kila karanci kila an ma kowane gida an mai kuna ya kai 10. Tun kana gudu ka koma can kai, kun an zo an ƙone sun tafi, ka dawo ka gyara, ba inda za.
Bayan wannan sulhun ne da aka yi, wasu daga cikin 'yan gari suka bayyana cewa fa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Bayan wannan sulhu ne da aka yi da su fa 'yan gari suka fara cewa fa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu domin an fara samun zaman lafiya a cikin garuruwa. Har yanzu fa hankalin mutane ya kasu gida biyu, wasu ke ganin dacewar wannan sulhun ta, wasu kuma ke ganin rashin dacewarta. Amma shin me ra'ayinku game da wannan sulhun da aka yi? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.